Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a kan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. To alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV wuri ne wanda muka saba bayani game da fa'idoji daban-daban, ɗauka daga kan sirrika na itatuwa, ganyayyaki, saiwoyi, furanni da kauciccika da dai sauransu. Baya ga nan kuma haka fannin da ya shafi ilimin falaki, wato ilimin da ya shafi ɓangaren lissafi, wato tafiyar rana da wata, ilimin hisabi kenan. To baya ga nan kuma, a baya ga wannan kuma akwai fannin da ya shafi ilimin tanjim, wanda ɗan juma ne da ɗan jummai tsakaninsu da ilimin falaki. Sannan mukan yi ƙoƙarin yin bayani game da ɓangaren abin da ya shafi ramli da fassarar mafarki da dai wasu fannoni na ilimin daban-daban da muke ƙoƙarin yin bayani akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Sannan mukan kalli fa'idoji daban-daban waɗanda suke da alaƙa da surorin Alƙur'ani da ayoyin Alƙur'ani da ma hisbi-hisbi, ma'ana sauka ta Alƙur'ani gabaki ɗaya duk mukan yi bayani. Mukan kalli kuma ɓangaren da ya shafi asma'illahi, ma'ana sunayen Allah, waɗanda su ma nan mukan yi ƙoƙarin taɓo wasu fa'idoji da suke da alaƙa da waɗannan ɓangarori na sunayen Allah. Kamar yadda Allah ce, "Qul ud'ullaha aw ud'ur rahman walillahi al-asma'il husna fad'uhu biha." To masha Allah, alhamdulillah, muna godiya sosai da ɗimbin al'ummar da suke kasancewa tare da mu, musamman ma masu subscribing da kuma masu liking da comment da sharing, domin samun fa'idoji da kuma ilmummuka masu matuƙar amfani da tasiri, wanda idan kana so ko kina so ku ci gaba da samun alkhairai daga wannan YouTube channel ta ɓangaren abin da ya shafi fa'idoji da sirrika masu girma masu matuƙar tasiri a rayuwa, sai a yi ƙoƙari a danna subscribing. Bayan an danna subscribing, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida za a sanar da kai ko a ainihin sanar da ke. Sannan kuma lambar mu da muke amfani da ita ta shafin mu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar da muke amfani ita shafinmu na WhatsApp da kuma Telegram. To masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. A yau za mu ɗora game da bayani da muka fara yi ta yadda al'umma da dama suke jaraba sirrika da muka yi bayani, ma'ana fa'idoji, kuma alhamdulillah suke ganin natija da nasara da ijaba akan abubuwan da suka roƙi Allah, ma'ana akan samu biyan buƙata. A yau za mu kalli inda muka tsaya a bidiyo da muka yi bayani game da wasu bayan Allah mutum biyu daga ƙasar Sudan, ɗaya kuma daga Najeriya, wato da ke Yola, wanda ya bayani ya jaraba wannan sirri akalla ya kai sau uku daban-daban akan bukatu daban-daban, kuma cikin yardar Allah, Allah ya biya buƙata. Wanda ya yi bayani na ƙarshen, baiwar Allah ce, tana ƙoƙarin, ko in ce ta sami juna biyu, aka yi addu'ar a kai kusan shekara 2, abin likitoci sun auna dai a ga abin kamar ba komai, haka dai haka dai da aka yi aikin a ranar Allah ya sa ta haifo wani abu kamar jini da makamantansu dai. Allah ya raba ta da wannan yanayin lalurar cikin, wannan ciwo da lalurar da take tare da shi. Mun fara bayani, ko in ce yana bayani, ban kai ga yin bayanin sirri ba kamar yadda ne bayanin sirrika guda biyu da suka gabata.
Wanda muka ce akwai sirrin Yasin mai almakashi, na yi bayani. Baya ga Yasin mai almakashi, akwai kuma wato li'ilafi da muka yi magana a wacce ake yi tara tara. Baya ga li'ilafi wacce ake yi tara tara kuma mun yi bayani game da abin da ya shafi a wato sirrin da ake yi tare da ma iya cewa inna rabbi latifun lima yasha'u da kuma a istighfari da salatin annabi. Duka dai mun yi bayani. To wannan Yasin din ce ba mu kai ga yin bayani ba, sai ya zayin lokacin ya ja. To za mu ɗora cikin yardar Allah. To daga cikin sirrukan da aka jaraba a tsohuwar shekara, mana shekarar hijiriya ta 1442, wanda kuma da dama al'umma sun jarraba sun ga abin mamaki, buƙata ta biya, an samu ijaba da nasara. Akwai shi wannan Yasin da za mu ƙara bayani, wanda wani bawan Allah muka tattaunawa da shi har muka yi bayani game abin da ya shafi dare da ke da alaƙa da sa'o'i ko kuma a ce daren kaza da dai makamantansu. A Yasin ɗin ko da muka yi bayani ita ce ana ainihin karanta Yasin ne, wato kuma yadda ake karanta ita ainihin Yasin ɗin, akwai wasu haruffa daga cikin huruful hija'iyya, harfa guda 28, ma'ana a yadda ake da harfa na Larabci guda 28, haka Turanci ma yake da harfa guda 26, wanda daga cikin 26 ɗin nan alphabet shine aka ware guda biyar, vowels aka ce wasu ne, aka ware guda 21 aka ce su ne baƙaƙe a ɓangaren boko kenan, harfa na abin da ya shafi Turanci. To ɓangaren kuma da ya shafi musulunci, ɓangaren da ya shafi Larabci, a huruful hija'iyya hurufa ne guda 28 baƙaƙe, waɗanda su ne duk wani Larabci da waɗannan baƙaƙen aka gina shi. Duk wani nahau da za a yi da wasu karance-karance na fiƙihu na fannoni na ilimi daban-daban, a cikin waɗannan harfan dai aka jujjuya aka gina wannan kowane irin karatu ne. To a har Ƙur'ani a kan waɗannan harfa guda 28 yake tafiya. Saboda haka waɗannan harfa daga cikinsu Fatiha, suratul Fatihatul Kitabi tana da harfa guda 20 daga cikin waɗannan harfa guda 28, tana da guda 21, amma guda bakwai ba su fito a cikin suratul Fatihatul Kitabi ba. Ma'ana waɗannan harfa guda bakwai babu su a cikin suratul Fatiha. Saboda haka waɗannan harfan farko akwai harafin fa'un, kamar yadda suratul Fatiha surar farko tana fara da Fatihatul Kitabi, to harafi na farko a fa'un a cikin Fatiha tun daga kan alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ƙarshen Fatiha babu fa'un. Sannan babu harafin jimu, ma'ana ko ka ce jimin ko jin ƙarami a karatun allo, wannan shine harafi na biyu. Harafi na uku babu harafin shinu a cikin Fatiha. Harafi na huɗu babu harafin sa'un, ma'ana ca kenan, sa'un harafin ca babu shi. Sannan babu harafin za'un, ɗa musu hannu mai ɗigo, za'un babu harafin shi, babu har wannan harafin a cikin suratul Fatiha. Sannan babu harafin ha'un, ma'ana ha ƙaramin mai ruwa, ha'un babu wannan harafin. Sai kuma na ƙarshe shine zayyun, zaira kenan, babu harafin zayyun, wato harafin zaira kenan. To waɗannan harfa a guda bakwai su ne harfan da babu su a cikin suratul Fatiha. To kuma a waɗannan harfan su ne aka fitar musu da sunayen Allah da suke ɗauke da su, kuma aka rarraba musu kowace rana da take da alaƙa da kowane sunan Allah. Misali, a fa'un sai aka bata sunan Allah Faradu, ya Faradu, ya Faradu, ya Faradu. Sai jimun aka bata sunan Allah Jabbaru, ya Jabbaru, ya Jabbaru. Sannan sai a shinun aka bata sunan Allah Shakuru, ya Shakuru, ya Shakuru, ya Shakuru. Sannan sai a fa'un aka bata sunan Allah Sabitu, ko a ce Thawabu, ko ya Sabitu ko ya Thawabu, a ainihin sa'un kenan. Sai a za'un aka bata sunan Allah Zahiru, ya Zahiru, ya Zahiru, ya Zahiru. Sannan sai ha'un aka bata sunan Allah Khabiru, ya Khabiru, ya Khabiru. Sannan sai zayyun aka bata sunan Allah Zakiyu, harafin Zakiyu, a harafin zayyu aka bayi sunan Allah Zakiyu. To yadda ake aikin shine ana karanta Yasin ne Yasin ɗin kuma ana yin ta wadda Bahaushe kan ce mata mai ribas, ma'ana wacce akan yi gaba a dawo baya, ko a ce mata mai tafiya kura, ko a ce mata mai ribas. A ma'ana idan an karanto daga farkon surati Yasin, idan aka zo mubin na farko, to sai a tsaya sai a yi sujada. Idan aka yi sujada aka sa goshi a ƙasa, sai a karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 41. Wannan shine tasbihin Annabi Yunus alaihi salam. Annabi Yunusa ibn Matta, wato tasbihin da ya shiga cikin duhun kifi, ya zamanto ma'ana ya fada cikin teku Annabi Yunusa, sannan a cikin wannan tekun kifi ya haɗe ya sa ya haɗu da dare uku, ma'ana dufunnai uku. Shine ga duhun ainihin ruwa na teku, ga duhun cikin kifi, sannan kuma ga duhun dare. Fanada fi zulmati, sai mai kira ya kira a cikin dufunnai, shine Annabi Yunus alaihi salam, ya kira Allah subhanahu wata'ala da cewa da waɗannan tasbihi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai Allah ya amsa ya tseratar da shi daga cikin wannan hali da yake ciki. Saboda haka wannan tasbihin ake karanta 41 bayan an yi sujada. Sannan in aka ɗago daga sujadar, sai a mubin na farko sai a karanta ya faradu, ya faradu, ya faradu, ya faradu kafa 1000, sai a yi addu'a. Sannan sai a ɗauko yasin ɗin daga farko a koma farko, sai a zo mubin na biyu. Idan an zo mubin na biyu sai a ƙara yin sujada, sai a karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 41. Bayan an kammala 41, sannan sai a karanta a ya jabbaru, ya jabbaru, ya jabbaru, sai an yi kafa 1000, sannan a yi addu'a. Sannan sai a ƙara komawa daga farkon yasin, sai a zo mubin na uku. In aka zo mubin na uku aka yi sujada aka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, sannan sai a karanta ya shakuru, ya shakuru, ya shakuru kafa 1000. Bayan an ɗago daga sujadar kenan, sai a ƙara koma daga farkon yasin a zo mubin na huɗu. Idan aka zo mubin na huɗu, sannan sai a yi sujada a karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa ainihin 41, sannan a ɗago sai a karanta ya sabitu, ya sabitu ko ya thawabu, ya thawabu, duk wanda aka ɗauka, ko sabitu ko thawabu, duk wanda aka ɗauka za a yi kafa 1000 ne. To bayan an yi 1000 a yi addu'a, sannan sai a ƙara komawa daga farkon yasin, sai a zo mubin na biyar. Idan aka zo mubin na biyar aka yi sujada aka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 41, sannan sai a karanta ya zahiru, ya zahiru, ya zahiru, sai an karanta kafa 1000, sai a yi addu'a. Sannan sai a ƙara koma daga farkon yasin, sai a ainihin zo mubin na shida, sai a yi sujada a karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 41, sannan sai a karanta ya khabiru, ya khabiru, ka ƙaramin mai ruwa, ha'un kenan karama, wato mai ɗigo, ka ƙaramin mai ruwa, ya khabiru, ya khabiru, sai an karanta kafa a 1000. Bayan an yi sujada an karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 41. Sannan sai a ƙara komawa a mubin na shida kenan, sai a ƙara komawa daga farko a yasin, sai an zo mubin na bakwai, sai a karanta ainihin, sai a yi sujada a karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, za a karanta so 41. Sannan sai a karanta ya zakiyu, ya zakiyu, ya zakiyu, sai an karanta ta kafa 1000. To haka ake aikin. Aikin aka iya yin shi in kana da hali zama guda, in ko babu hali to za a iya yin aikin a tsawon kwana 7. Ma'ana in ka fara ranar Lahadi, idan ka ɗauko daga farkon yasin ka zo mubin na farko, sai ka yi sujada ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ko kika yi sujada kika karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 41, aka ɗago daga sujadan aka karanta ya faradu, ya faradu kafa 1000, to sai a bari sai a yi addu'a in mutum ba shi da halin da zai iya aikin zama guda. Sai wato ranar Litinin washe gari, in Lahadi kenan, in aka fara Lahadi to sai gobe Litinin kuma sai a ɗauko daga yasin, farkon yasin, sai a zo mu bin na biyu. Sai a ainihin yi sujada a karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, a ɗago a karanta ya jabbaru kafa 1000. To haka dai za a yi har zuwa kwana 7, haka ake aikin. Sannan idan aka zo mu bin na bakwai aka yi ainihin yi sujada aka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 41, aka ɗago aka karanta ya zakiyu, ya zakiyu kafa 41 a kafa 1000, Ya Zakiyu kafa 1000, to sai a ƙara koma farkon yasin, sai a ɗauko yasin ɗin gabaki ɗaya sai a kai ta ƙarshe. Ma'ana abu mubin na bakwai kenan aka gama aikin, ba wai ƙara ƙarshen yasin ɗin za a yi ba, a'a, sai a koma daga farkon yasin sai a kai yasin ɗin zuwa ƙarshen ta, fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. To haka ake aikin, aiki ne wanda yake mujarrabi mai ƙarfin gaske. Ana aikin ana sadaka, ma'ana abinda Allah ya hore zaka iya waina abinci, ma'ana ƙosai da dai sauransu a yi. Sannan ana samun turare mai kyau mai ƙamshi wanda za a yi amfani da shi lokacin da ake aikin da izinin Allah. Kuma kafin a aikin duk za a yi fitahul amali, ma'ana mabuɗin aiki, a yi sallah nafila raka'a biyu, fatiya da alam na sharaha, fatiya da izaji'a. Idan aka sallame sai a yi istighfari a kafa 100, salatin annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. To mabuɗin aiki kenan. A sa turare, musamman kana da hali kamar wani turaren alƙalin goma kenan, to zaka iya amfani da shi saboda yana da ƙarfi sosai gurin samun ijaba. Wannan turaren alƙalin goma ba. To idan kafin a shiga aikin kenan. To da izinin Allah za a ga abin ajaibu, abin mamaki sosai a gurin samun ijaba da samun alkhairi da kuma biyan buƙata akan duka abin da aka ainihin tasa a gaba, insha Allahu rabbi. Kuma akwai abubuwa waɗanda suke masu ƙarfin gaske wanda insha Allahu rabbi nan gaba kaɗan za mu ci gaba da bayanin su. Musamman akwai wata yasun mai salamun ƙaulan min rabbi rahim, ita ma ɗaya ce daga cikin manyan ayyukan yasin wanda akan samu alkhairi da arziki a cikin yardar Allah da izinin Allah da biyan bukatu daban-daban, insha Allahu rabbi. Saboda haka dai a ci gaba da kasancewa da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, kuma a yi ƙoƙari a daure a yi subscribing, kuma a danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun alkhairan da wannan YouTube channel ke zuwa muku da shi na karatuttuka da kuma a fa'idoji masu matuƙar amfani da tasiri a rayuwa. Muna godiya sosai, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya ba mu ijaba, ya ba mu nasara akan dukkanin abin da muka sa a gaba, ya mana maganin duk abin da zai dame mu a duniyar mu da kuma lahirar mu, ya ainihin taimake mu. Alhamdulillah, masha Allah. Kamar yadda muka faɗi, lambar mu ta shafin mu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana plus biyu ko alamar tarawa, wato plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Ita ce a lambar da muke amfani da ita ta shafinmu na WhatsApp da ainihin Telegram. Insha Allahu rabbi akwai karatuttuka waɗanda insha Allahu rabbi nan gaba kaɗan za mu bayanin waɗannan karatuttuka waɗanda suka haɗa da fannin ilimin ramli da fassarar mafarki da kuma ɓangaren da ya shafi a wato shi kansa ma ilimin hisabi ɗin, ilimin taurari na tafiyar rana da wata, wanda muka sha yin bayani a kan wannan YouTube channel ɗin. Insha Allahu rabbi waɗannan karatuttuka za su riƙa zuwa muku a kowane lokaci domin a ƙaru gabaki ɗaya a kuma ilmantu da waɗannan fa'idoji na waɗannan karatuttuka cikin yardar Allah. Saboda haka za mu taƙaita a nan, sai kuma idan Allah ya sa mun ƙara ainihin dawowa da wata fa'idar ko da wani karatun mai matuƙar amfani, mai matuƙar tasiri, wanda zai ilmantar da al'umma, za kuma a ƙaru da shi. Saboda manufar dama shi wannan YouTube channel kenan, ilmantar da al'umma da kuma samun fa'idoji masu amfani da ƙaruwa waɗanda za a taru a ƙaru gabaki ɗaya a cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allahu rabbi. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Gwani Mai Ismi TV.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.